Dr. Fatima Rais, babbar likita a sashen kula da lafiyar mata na asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, ta yi mana ƙarin bayani a game da wannan matsalar ta kaciyar mata.
Ana yin shi ne gaskiya ba wai tana da amfani a cikin wannan medical practice ba ne, a'a. Gaskiya it's a harmful practice, ba wai abin kirki ba ne gaskiya. A medical practice kam mu ba mu ga menene amfanin shi ba, sai dai yana haifar mana da matsaloli ne. Gaskiya a cikin kashi 100, gaskiya muna da kusan kashi 20 da wanda suke har yanzu, despite ana akwai awareness, amma duk da haka akwai har yanzu ana yi, ana samu. Kaga kaman ta wannan South East nan, gurin ta ɓangaren Yoruba nan, su ma suna yi. So in ka dawo North East ma zaka gani kamar yawanci mafi kamar a ta wajen mu haka, zaka ga yan shuwa-shuwan nan sun fi. Kuma in ka tambaye su za su ce maka a'a, saboda al'ada, a'a, su suna ganin kamar irin mace ta kai ta kai ne, shi yasa ake mata irin ina irin kamar ta shigo wannan, tana approaching din kamar a ce ta zama mace. To shine suke yi. Wasu kuma suna gani kamar suna yi ne saboda su kare budurci da sauransu, wanda gaskiya ba haka ba ne. Gaskiya akwai matsaloli da yawa, saboda ma abun ma yadda ake yin shi din yana nan kala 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 ne. Akwai kusan kashi ɗaya har kusan kashi huɗu, wasu sun ce har zuwa kashi biyar ne. Za ka gani a wannan gaban mace ne akwai abubuwan da suke ciccirewa. Suna kaman wannan female genital cutting, FGM ɗin nan, akwai 1, akwai 2, akwai 3, akwai 4. Ya danganta da wani irin severity yake. Gwara ma na farko type 1 din ma gwara shi ma da ɗan sauƙi. Amma za ka gani saboda yarinyar gashi nan tana da wayo, an mata ta ji zafin shi, ba wai kuma ana sa allura a kashe ko kuma wani abu ba ne, a'a, tana ji su danne ta, sai su cire wannan, ko a cire clitoris din, ko kuma a cire wannan labia din, ko kuma bayan an cire clitoris an cire labia din ma bai isa ba, har yanzu sai a sake ɗinke wajen ya sake zama ya yi wani ƙarami wurin haka. Su a tunaninsu suna ganin kamar wai suna hana kamar mace ta irin ta shiga irin abubuwan sexual abuse da sauransu, which of which ba haka ba ne. Yawanci gaskiya yana haifar da matsala. Mun lura cewa na ɗaya psychologically yana damun wannan yarinyar. Reason being, in ta tuna wannan abun da aka mata, zaka ga za a mata aure ta je, to sai ga za ta kasa sakewa a gidanta, za a yi za a yi za ta kasa sakewa a gidanta. Wannan abun tana tunawa saboda mene? Post traumatic stress disorder ne wannan abun, kuma yana kawo matsala. So bayan haka kuma in ta zo ma ta yi, Allah ya taimake ta, wasu suna samun matsala ma ba sa ma iya samu, ba sa ma iya aihuwa da dai sauransu. Sai kuma wanda ma Allah ya taimake ta ta samu cikin ma, zaka gani in ta dawo wurin aihuwa ana samun matsala. Yawanci zaka gani sun riga sun toshe wannan wajen, so yanda yaro zai fita ma bare yiwu ba. Shine sai a zo ana musu maganan a'a sai dai a yi tiyata, a'a sai dai a zo a yi kaza kaza da dai sauransu. Wasu zaka gani hailan ma saboda irin abubuwan da aka yi a wajen, zaka ga hailan ma baya fitowa, sai ta dawo asibiti sai an yi wasu abubuwa da dai sauransu. To gaskiya akwai matsaloli da yawa. Iyayenmu ina ga kamar har yanzu ba su fahimta ba ne, don wannan abin da suke yi din ba wai, in fact suna ƙara matsala ma yarinyar ne. Lokacin da aka yi ba wai ana ba da magani ba ne, ga ciwo ƙarfi da yaji, zaka ga wasu har suna rasuwa in aka yi wannan abu. Ai shi wannan abun nan kaciyar matan, yanke wannan clitoris din ko kuma labia da ke gaban mace din, akwai yadda Allah ya halicce shi. To kayayyakin wurin su suke yayyankewa. So kuma ba wai an bata magani antibiotic ko analgesic ba ne abin ya warke, an bar su haka, an zo an sa wani burbudin magani na gargajiya a wajen da sauransu, sai ka gani ga infection da dai sauransu, sai ka ga har a rayuwanta gaba ɗaya ba ka taɓa ganin ta sake ba. Mu a gaskiya yadda muka karanta ba mu ga amfanin shi ko ɗaya ba, banda matsala da yake haifarwa gaskiya. Gaskiya al'adance ma dai sun ce da su wai al'adan su Shuwa da 'yan Somaliya da su me da su Yarabanci, amma yanzu ai da aka wayar din rabin mutane da yanzu sun gane sun daina, wa'anda har yanzu ɗaɗɗe ne wanda ba su gane ba, wanda har yanzu akwai practices din. So shi yasa yanzu haka ma ko a labor ward namu za mu ga maybe a cikin mata 50 shine zaka ga kaman guda biyu. E kuma bayan haka din sai mu dinga fadakarwa saboda ita ma kar ta yi wa 'ya'yanta.